Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsiransa da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, a yanzu masu kallo da sauraro, za mu sanya muku cikakken darasin da Malama Juwairiya Usman Suleiman ta gabatar a garin Kaduna, wadda bayan ta je ta yi darasi da aka gayyace ta don gabatar da wannan darasi, daga bisani wasu mata suka haɗa kai suka zo da ɗan ƙorafe-ƙorafe, suka zauna tare da malama, suka bijiro da ƙorafe-ƙorafensu da karɓan shawarwari daga gare ta. Kuma alhamdulillah, malama ta ba su haɗin kai, kuma an zauna an tattauna, an bijiro da matsalolin cikin gida irin na ma'auratayya da kuma abubuwa da suka shafi masu aure, duka an fito da su yadda aka tattauna. Don haka muka ga ya dace mu ɗauko wannan shiri ko kuma wannan darasi da malama ta gabatar complete ɗinsa, cikakkensa, mu sanya wa masu kallo da sauraro, watakila don amfanuwar iyalanmu da kuma matattaki a cikin gida. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada lima yurid, da ya kaddara saduwar mu da ku a cikin wannan gari kuma na Kaduna. Duba da cewa da ikon Allah na zo wani program ne, to mun san dama yadda ƙorafe-ƙorafen mata yake kasancewa yau da gobe. Cikin ikon Allah sai wasu bayin Allah suka gayyace ni saboda tambayoyi ya yawa akan matsalolin da ake fuskanta a gidan aure, suka kuma opportunity suka samu na zo Kaduna, sai suka gayyace ni. To shi ne muka mai da wannan forum ɗin kawai sai ya zama zauren shawarwari, don muka discussing, da ikon Allah na san mutane da yawa za su amfana. Ba za mu zo kawai mu sa ya zama kawai mun yi kawai a waya ko kuma mun yi kawai mun ba su ansa, tunda abun abu guda ɗaya, matsaloli mata sun faɗa matsaloli da yawa, ya za a samu kamar matsala an faɗa ɗaya, an faɗa biyu, sai mutum a faɗa matsaloli kamar guda 20 da wani abu akan abu ɗaya an faɗa. To in dai har za a samu wannan matsalar, to ya nuna mana cewa society abin da muke fama da shi kenan. Idan ko society abin da muke fama da shi, to ina gani kamar ya zama dole mu zauna mu yi discussing. Idan muka zauna muka yi discussing, definitely mutane za su samu abin da zai amfana da al'umma a ciki. To cikin wannan tambaya ta farko da ya yawa, wannan ya yawa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, shine yadda mata suka, mun sani cewa program ɗinmu dama yawanci program ne na auratayya. Kuma gaskiyan al'amari, cikin abubuwan da mata suka faffaɗa, abin da nake so mu sani shine mu mai da hankali. Duk da dai mu tsararru ne a nan, amma dai na san wannan abin da za mu discussing will go viral, because ba mutum, ba mace ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba take fama da irin wannan abun. Abu na farko da aka faɗa, aka yi magana, shine mazaje masu yawan dawowa gida da janaba, kuma matansu na sunna su san lallai sun dawo da janaba. Zai bar mace wata 5, wata 6, shekara, shekara 2 babu mu'amala na auratayya. Zai batta babu mu'amala na auratayya, at the same time kuma zai dawo gida don ya gwada mata cewa shine mijinta, ita ba ta da yadda za ta yi, kawai ya shiga ya wanka ya yi abin da ya ga dama. To gaskiyan al'amari ya kamata mu sani cewa fafutukan da muke yanzu a cikin al'umma nan shine fafutukan tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan shine abin da ya ci yake ci mana tuwo a ƙwaƙwalwa, fafutukan tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan fafutukan tarbiyyar 'ya'yanmu, sani da Laraba suna faɗan wani karin magana, suna cewa kama tudinu tudanu, kama fa'alta tujza. Duk abin da kai shi kake girba. Idan muka duba muka gani, wallahi alamun ƙarshen duniya ya bayyana, ya bayyana, ya bayyana. Kowane ɗan adam yanzu yana cikin tashin hankali, walau mata, walau maza, ko yara ko ƙanana, abubuwa kawai bijirowa suke kamar ana koro su daga wani garki na masifa da bala'i, kawai bijirowa suke. Amma mu sani cewa babu mutunci a ciki, babu kima, babu martaba a ciki. A ce matarka da ka ɗauko ta, matar sunna na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kake so ka mutu ka kwanta a kabari lafiya, a tada kai a kabari lafiya, ka zauna ka ci ribar rayuwa duniya da lahira, a ce yau ka dawo har zina ya zama kayan ado. Zina ya zama kayan ado. Mutum mu sani cewa shi wanda mumini, duk lokacin da ya wa Allah laifi, duk lokacin da mumini ya yi wa Allah laifi, abin da yake shine yana ji ne kamar an ɗora masa katon dutse a kai da yake gani kamar idan ya shifting zai faɗo a kansa, gabansa na faɗuwa, yana tsorata, yana rasa yadda zai yi. Wannan shine mumini. Amma duk wanda yake gani cewa shi ya riga ya saba da zunubi, babu tsoron Allah cikin al'amarinsa, yadda yake da zunubi shine kawai kamar kuda ya zo maka ka buge shi, baya jin kunya kuma.
Malamai suna faɗa ko da yaushe cewa duk wanda ya ji kunyan mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya ji kunyan mutum to zai ji kunyan Allah. Duk wanda baya jin kunyan mutum, wallahi ba zai taɓa jin kunyan Allah ba. Zunubai, dukkan mu nan masu zunubai ne, kuma dukkan mu nan masu neman tuba ne a wurin Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Amma babu yanda za a yi, an sani in ma kana zinan, in ma ka lalace kai waye, ba za ka zo gida ka nuna wa iyalanka ƙarara ba. Wani lokaci za mu samu har maza suna gaya wa mata cewa ke ma ki je ki zinan fa. Ni na ga wacce wallahi ta gaya mun, ga daga ta gaya mun cewa menene, mijinta ta taɓa zawarci, ta taɓa zawarci kafin aka zo aka mai da ita gidan. Tana kwance a asibiti sai ta buɗe baki sai ta ce wa mijin wannan saurayin nata wanda suka yi ta yi zawarci nan, ta ce tana kwance a asibiti, ta ce shine ya ce zai kawo mata kaza yanzu. Sai ce a to bari mu fitan baku wuri ku hira. Mijinta na sunna ya ce bari in fita in baku wuri ku hira. Dan Allah mu duba irin wannan abu. Wannan ya bata lasisi, ga aure akan ta, kuma ya bata lasisi ta je ta yi zina. Wannan shine ta je ta yi zina. Mu duba mu gani, za ka dawo gida, kai ka san baka yi mu'amalan aure da ita ba, ka san wani ma zai a cikin gidanki ma ba nan zai kawo mace a kan gado ta kwanta ta yi. To wallahi mu sani akwai lokaci akwai masifa da bala'i da yake bibiyan mutane. Wannan masifa da bala'i, kar ka ɗauka ka ci bulus, bara ka ɗauka ka ci bulus ba. Yanzu a ce miji yana zaune da iyalinsa, a ce ya zama da zina ya zame masa fenti, ya zame masa masifa da bala'i. Wannan yana sa abin da yake kaskantar da al'umma, yake sa bala'i da masifa yake shiga gidan. Mun san zina, zina yana daga cikin manya-manyan kaba'ir a rayuwa. Amma idan ka ce kai zina ya zame maka ado, zaka nuna wa mace kai namiji ne mai iya auren mata biyu, uku ko huɗu, mata biyu, uku ko huɗu, wallahi ya fi maka ka je ka yi zakwa don koma dan lafiyar jikinka. Wanda zina ba a taɓa yin ado da ita. Duk lokacin da kace za ka yi ado da zina, tabbat ka san ka ɗebo ruwan dafa kanka, kuma zai zama bala'i da masifa. So tarin yawa ina faɗa a cikin wannan zamani da muke ciki, saboda 'ya'yanmu da inda ake soyayya, wani lokacin zaka samu akwai abubuwa da suke faruwa yake sa har a zo wannan level din. Kar ki bari namiji na neman ki, ki je ku gama lalacewa da shi a waje, ku gama lalacewa da shi a waje, sannan ki dawo. Akwai lokacin da zaki so ki tuba. Idan kika zo kika tuba, kina so ki samu nutsuwa, ki samu nutsuwa, at the end of the day zaki ga nutsuwan baya kanki, kuma nutsuwan baya kanki, saboda wannan record din lalacewan, wannan record din lalacewan yana bibiyar ki. Ba za ki taba samun nutsuwa ba in your life, kwata kwata ba za ki taba samun nutsuwa ba, domin ke kin tuba, amma da record din duniya abin da ake gwadawa kenan. Shi yana ganin ya riga ya san ki a mace, shi kuma yana ganin shi namiji ne, zai fita, yana ga ya cuce ki, wataƙila kun yi ciki, kun aihu, ga yara, ya zo yana ganin zai iya cutar ki tafi. Ke kuma kina jin kin tuba, wataƙila islamiyya kike zuwa ko washe. Yasa muke faɗa illar da zina ke wa 'ya'ya mata, kullum muna faɗa. Wani lokacin zaki samu ya dawo yana wannan iskanci saboda yana nuna miki freely, saboda dama auren haka kuka kulla shi, sai kuka gama iskanci a waje tukuna kuka zo ku, to zai miki illa. Amma duk lokacin da kika kama mutum kuma, that is number one. Two, akwai lokacin za a yi bincike akan ɗa namiji, a faɗa a buɗe baki a ce wannan fa mutumin ɗan iska ne. An gama bincike, ka ce kai ka ji ka gani haka zaka aure shi, duk halinsa eh ya maka, zaka aure shi. A je auro a zuwa samun masifa. Ran da kika zo ya riga ya ɓata ki, ya lalata ki, kin zo ki rasa yadda zaki, gidanku da danginku an riga an samu matsala. In kika ce zaki koma gida, sai ki ji an ce akwai matsala wurin, ba za ki iya koma, a samu matsala. Kin ga wannan an samu matsala na biyu. Na uku, abin da ya kamata mu sani shine son ƙarya. Son ƙarya, kina bibiyar ƙarya, ya je wataƙila ya rasa yadda za kin je kin kama shi da asiri, kin kama shi da asiri, ki ɗauki asiri ki je ki kama shi saboda biye-biyen bokaye. Ba mutumin kirki ba ne. Criterion da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi don neman aure, ke ma ba wannan kika bi ba. Bai san mutuncin ki ba, bai san darajar ki ba. Wallahi idan ɗa namiji, mu mun san halin maza, mazan da suke mazajen kirki, ko da sun miki laifi a matsayin ki na mace, ko da sun yi laifi, za a gansu da rantsa-rantsa da ƙarya, da rantsa-rantsa, su tsaran tsaran suna ƙarya. Kin kama shi red handed a wayar kin gani, amma saboda yana da mutunci, baya son mutunci yanzu ba, sai ya marki kai kanki, ya ce sharri kika masa, ya ta sharri, ai ta kai kamu. To wannan mutumin da kika ga yana haka, ko yana da mutunci, kullun na faɗa, in kika ga namiji yana miki ƙarya, yana bibiyar ki, yana miki ƙarya, wallahi da sauran daraja da kima idon kiman ki a idonsa. Amma duk lokacin zaki ga namiji kin buɗe baki kin ce yayi kaza, ya ce eh na yi din, ki abin da zaki, ko ya nuna miki a fili yayi, to baki da daraja, baki da kima a idonsa. Wannan shine magana na gaskiya. Amma wannan dai ina jan hankalin maza, dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika 10 ba. Muna aure ne saboda me? Martaban ƴaƴanmu da kiman ƴaƴanmu. Sa'annan amana ce aka ba mu wanda za mu tsaya a gaban Allah kuma mu maida wannan amana. Idan muka ce yau za mu zo don wata mace, kana ganin kafi karfinta dan kai ne namijinta, kana ciyar da ita, kana shayar da ita, kana mata sutura, kaga cewa kafi karfinta, za ka mata abin da ka ga dama, to wallahi mu sani za mu tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Sa'annan za ta kai karan Allah, balil insanu ala nafsihi basira. Kowane dan adam shi ya san kanshi. Kar mu bari muna shiga gonan da ba shine ba, muna lalata kanmu, muna kai komo a kansa.
Ko mun ki ko mun so, matan nan za ta yi shaida a kanka, kai ma za ka yi shaida a kanta, wanda alkhairi ne a rayuwa. Mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto muna mai da al'amarin mu Allah subhanahu wataala. Wallahi da matan da mazan dole mu ji tsoron Allah. Wannan zai amfane mu ƙwarai da gaske, kuma ya fitar da mu daga cikin ƙangin rayuwa iri-iri. Mu sani cewa rayuwa alhaƙuri ne, ɗan haƙuri ne. Allah ya sa mu akan jaraba, babu wanda ya zo doron ƙasar nan ba akan jaraba ba. Matukar muna haƙuri da juna, to Allah subhanahu wataala zai dafa mana. Wannan shine na farko. Sa'annan na biyu sai aka ce mazaje da yawa irin korafin da suka kawo shine ba sa son a yi wa yaran su faɗa, musamman irin waɗanda ya saki mata ko iyayensu sun mutu an bar musu amanan yara. To irin waɗannan idan aka bar musu amanan yara, gaskiya akwai abin da maza suke yi. Shi bai yadda wata mata wai ta yi wa 'ya'yansa tarbiyya ba, sai ya sa ido akan yara ya kuma koya musu gulma. Gulma da maza suke koya wa yara shine za a zo za ka ga an ba mata amanan yara, ka taimake ta wurin tarbiyyar yaran nan su zama nagartu. In tana da yara ma sai a bambanta wannan yaran da maman su ta fita a gidan, ko kuma a bambanta da wanda maman su ta rasu a gidan. Me yasa ake musu haka? Sai ka gane ce ai muguwa ce, ko kuma ya dawo daga aiki yana bincikan yara, dole dole a gaya masa me ne aka yi a gidan. Maimakon ya zauna ya kyautata wa matar, kyautata wa wanda take gidan zai sa Allah subhanahu wataala ya taimake ta ta riƙe yayan da mutunci. Amma duk lokacin da kake bibiyar ta da maganganu kana cewa a wani lokaci za a zo a samu idan mata ne ma suna aiki a kicin, sai a ce an wahalar da su, dan me za a bar su a kicin a ce su yi aiki, a'a ke muguwa ce, a'a ke kaza ne. Ai ta bibiyan yara da maganganu da ba shi ne ba, har yaran su koyi reni. Ni na san wacce ta gaya a this same Kaduna, this same Kaduna jiya da daddare tana gaya min tana kuka, ranta kamar zai fita. Ya je ya yi aure, ya kulla aure, bata san yana da aure ba, matarsa bata san yana da aure ba. Abin tsoron shine har da iyayensa, uwarsa tana ciki, ta san maganar nan, da ƴan uwansa duk sun sani. Ya je kulla aure, kulla aure 10 months har wannan ta zo ta yi ciki, wancan bata sani ba. Ran da uwar gidansa ta san wannan din tana da ciki, haka ta tattara kayanta, ta tattara kayanta uwar gidan sai ta tafi, ta ce ba za ta iya zama da shi ba. To ranar ne ukuban wannan ya fara, ita kuma ranar ne ukuban ta ya fara. Ku duba ku gani, shi ne fa mai laifi, ya tafi ya je nemi aure a ɓoye, bai gaya ma uwar gidan ba, amaryar ma bata san yana da aure ba. Amma at the end of the day, bayan wancan ta fita sai ce laifinta ne, laifinta ne. Saboda haka ta shiga uku da shi, ya dinga gana mata azaba da bala'i, yana gana mata azaba har yau azaba. Ta ce min babanta ya rasu, mamanta ta rasu, ta ce a gidan riko aka riƙe ta. Ta ce in ta ce auren nan ma ya mutu yanzu bayan 'ya'ya huɗu ina za ta je? Ta ce zai iya zama shekara 1, shekara 2 babu jima'i, babu mu'amala tsakanin shi da ita. Ya zo ya dawo ya zage ta a gaban yara. Ta ce har a mai gadi yana iya zaginta a gaban mai gadi ya wulaƙanta ta. Tana wani irin kuka daga zuciyarta. To malam, mu ji tsoron Allah, ko in ce malamai mu ji tsoron Allah, ko kuma in ce mazaje mu ji tsoron Allah. Irin wannan ne. Ta ce an kawo mata wani yaro, yaron da aka kawo mata yaro ne da aka bata riko, wani yaro ne da mamansa ta rasu, ina jin baban dan uwan mijin ne aka kawo mata. Tana riƙe da wannan yaron, kullum sai ya tambaye shi menene take masa a gida, menene kaza. Yaron ya faɗa, ai ce ya tsane ta domin baban shi ma ya tsane ta, saboda haka suna Allah yana gaya wa mai almajiri, ana Allah Allah ne auren ta ya mutu ma ta tafi kaza kaza. Ta zo ta ji shi ya dinga tsara wa yaro, zai zo ya ga ya faɗa magana, har ya zo yana tutture mata kai a gaban yaro, yana wulaƙanta ta. Wannan kai tarbiya ka ba wa yaron nan? Kai tarbiya ka ba wa yaron nan? Tsakani da Allah mu ji tsoron Allah. Wannan matar ka ce, suturar ka ce, rufin asirin ka ne, amma ka ba ta amana, ta yi ƙoƙarin ke maka amana, amma ka dawo kuma kana tozarta ta a gaban yaro. Wannan kenan. Wannan kuma ita bata taba haihuwa ba, an ba ta yara guda uku tana riƙewa, ƴaƴa guda uku tana riƙewa. Ana nan, ana nan kawai sai ya zo, in ya zo yana wani gari, idan ya zo zai ɗebi wankin yaran ya kai ma mai wanki ya wanke. Yaron shi yake ɗeba ruwa don lalacewa ma irin na uban, sai ya ɗebi ruwa a bokiti, ruwan wanka, ya kai wa yaro shekara 13, 14, ya kai masa gidan wanka ya wanka. Shi ɗan gata. Ya ce ma in ta yi magana yaron ya yi kaza, ya kaza, wannan tarbiyyar bai dace ba. Sai ya ce mata saboda ke baki aihu ba ne, baki san darajar haihuwa ba. Da kin san darajar haihuwa. Dan Allah masu kallo na da sauraro na, mu ji tsoron Allah, da wanda muke wannan zauren tare, mu ji tsoron Allah. An taɓa tarbiyyar ɗa ya zama nagartacce a irin wannan tarbiyyar? To wayannan wanda aka ba su riko kenan. Wannan ƴaƴa ne wanda suka haifa da kansu kuma suka haifa. Baki saki taɓa yaro ba, sai ya zo ya gaya miki a'a shi ba a taɓa masa yaro, yaro ba za a ce bai daidai ba. Yara za su yi sata a cikin gidan iyayensu su ɗauka, in an gama sai su ce na uban ne, ai nawa ne ba naki ba ne. In sun sata menene? Muna ganin kamar duniya ta faɗa wani abu, ko kuma mu ce Hausa sun faɗa wani abu, ka so ɗanka Duniya ta ƙi shi, ka ƙi ɗanka, duniya ta so shi. Abin da ake nufi shine sai mun rufe ido za mu iya ba 'ya'yan nan tarbiyya. Yau cikin wannan yara su je su yi sata, su tafi su yi shaye-shaye, yara ƙanana. Of recent ni na san yaron da aka kama shi a hotel, shekararsa 17, da 'yan mata guda biyu. Ya saci kuɗin ubansa in dollars, ya zo hotel, ya zo ya kwana, yana zaune. Ɗaya daga cikin yaron da ba a ce mishi bari ya bari, komi yake, baban ya ɗebi kuɗi ya bashi, su tafi abin da suka ga dama su je su yi. Yaushe a tarbiyya da irin namu na musulunci da Afirka, ina ne za mu riƙe yara babu tarbiyya a ciki? Su waye za su riƙe mana society? Gashi nan mun zo mun dawo saboda kuɗin banza da muke ɗibawa mu bawa yaran mu su yi ta abin da suka ga dama a society. Yau mun zo muna kuka, yaran mu shaye-shaye, yaran mu sace-sace, yaran mu sara suka, yaran mu shan hard drugs da abubuwa. Mu ɗebi yara babu tarbiyya mu kai su Turai, ba su san komai, sai da ce a tura kuɗi, a tura kuɗi, a ta tura kuɗi. Wani irin quality karatu za su yi? Wani irin quality karatu za su yi tsakani da Allah? Muna nan muna bibiya irin wannan. To wannan shine tarewa a gindin bokon da ake faɗa. Duk yanda kai, idan mutum ya kauce hanyar Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu wahala. Idan muka koma tarbiyyar irin na da, tarbiyya irin na sanin darajar ɗa namiji, tarbiyya irin na sanin darajar ya mace da ƴaƴanmu da al'umma gaba ɗaya, mu sani cewa muna koyi ne da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba haka ya karantar da mu ba. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa yara yadda ake cin abinci da hannun dama, ya koyar da yadda ake shiga bayan gida, ya koyar da mutum yadda zai dogara da shi a wurin cin abincin ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yaro ya ci abinci a gaban wani, ana monitoring yadda yake cin abinci, yake cin abinci. To idan har Annabi zai mana haka, me yasa za mu koya wa 'ya'yanmu lalacewa? Muna buƙatar 'ya'yan nan dole yadda kai wa ɗanka tarbiyya, a haka ɗan zai goya ka gobe kai ma, domin kai ma kana buƙatar taimako, mu ma muna buƙatar taimako. Yadda muka goya su, idan an tsufa su ne za su tallafa wannan yaron. Amma mun koya ma yara, su ne za su tallafa iyaye. Mun koya wa yara wulaƙanta maƙota, wulaƙanta masu aiki, wulaƙanta 'yan makaranta, wulaƙanta malamai. Wannan yasa yau in aka zo har malami idan ya sa hannu ya daki yaro a makaranta, sai ka ga uba ko uwa a je a ɗauko ɗan sanda a kai wa malamin addini ko malamin boko, a kai musu a makaranta. Wannan shine tarbiyyar 'ya'yanmu yau, shine tarbiyyar 'ya'yanmu. To mun kashe kanmu, mu ne muka kashe kanmu da kanmu. Wallahi ba tarbiyya bace. Na faɗa, na sake na faɗa, sai mun koma irin tarbiyyar da muka saba. Ɗanku ɗana ne, ɗana ɗanku ne, 'ya'yana 'ya'yanku ne, 'ya'yanku 'ya'yana ne. Idan aka yi haka suka san daraja da nagartan iyaye da nagartan manya, da ikon Allah za mu zauna cikin wannan al'umma lafiya, za mu kuma san inda muka dosa. Amma duba da yanayin da muke ciki yanzu, 'ya'yanmu suna zaune a ɗaki. Shi yasa na faɗa kullum, muna da batch A parent, muna da batch B parent. Har za mu zauna a ɗaki, kina zaune, mai aiki tsohuwa da ita ta zo, sai ya sha tea ya bari, ko a zuba a ƙasa, a zo a kwashe, "Je ki ɗauka baba, je ki ɗauka," ko kuma "Je ka ce wa mai gadin nan yayi kaza kaza." Ana wulaƙanta su, ana tozarta su saboda kawai sun zo aiki a gidanku. To mu sani cewa mu ko ba jima ko ba daɗe ba, waɗannan masu gadin su ma suna haifar 'ya'ya masu albarka. Idan Allah ya ga dama sai ya canjin da baka zata ba, da zata ba. Allah shi yake canza abubuwan da ya ga dama. Wallahi mu gane tarbiyyar mu, tarbiyyar mu tana da matsala ne, tana da matsala. Muna gani kamar soyayya muke gwada wa yaran mu, wallahi ba soyayya bace ba. Mun gama kashe kanmu ne. A ce yau 'ya'yanmu maza ba za su iya wanke wanke ba, za su iya shara ba, amma muna son 'ya'yanmu mata su aure su kuma su je su kula da su a gida. Ɗa bai iya wanke kayansa ba, sai ya tara ɗaki a cikin hilimi, ya ci kwano, a ci abinci, ya ajiye kwano kwano har ya kai sati ya yi tsutsa yana zaune a wurin. Ana lallaɓa yara kamar a goya su a baya, saboda kawai ana gani kamar wannan tarbiyya ne, ana nuna wa mutane cewa sun yi daidai. To wallahi ba tarbiyya ba ne, kuma ba zai ciyar da mu alkhairi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Sannan mun yi magana cewa maganar mata sun yi magana kuma akan wata tambaya da suka yi akan 50-50 a gidan aure. 50-50, na yi magana akan 50-50 ko 70-50 ko 90-10. 90-10 ko 70-30 ko 50-50, ko kuma 20-80, duk ya position din yana nan dai yanzu. Yawwa, ya kamata mu sani, ni na faɗa wani abu, situation of the country, yanda yanayi yake a ƙasa yanzu, mata dole su taimaka wa maza. Taimakon maza kuma da mata za su yi maza, maza su ji tsoron Allah. Problem din shine lokacin da maza suka samu, idan suka samu, abin da yake gabansu shine a ƙara aure. Abin da yake gaban mata, yake gaban maza shine a ƙara aure. Baya la'akari da cewa matar gidan, gidan zai iya ɗaukan ɗawainiyar mata ɗaya ma tukunna, ya kasa ɗaukan ɗawainiyar mata ɗaya. Ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar yaransa ba ma tukunna, amma ya samu wasu kuɗi yana harin kuma ya auro wata mata ya kawo. Idan matan nan ta zo fa, ita ma harin da za a yi shine za ta aihu, aihuwa za ta yi. Muna ganewa? Idan ta zo, wannan matan ita ma ta zo ta aihu, haka za a ci gaba da kwamacala. Now, wannan 50-50 da muke faɗa, kullum na faɗa, mace ki zauna ki nema na kanki. Mata mu zauna mu nema na kanmu. Ko da a gida ne, ki nema saƙa, ɗinki, Magi, manja. Ni kulli yaumin ina faɗa, ko ba don mijinki zaki da 'ya'yanki ba, ki don ki sadaka, ke ma ki samu lada. Ana sadakatu jariya, ke ma ki kusa ki gina lahiranki wallahi kafin ki bar duniya. Ki gina lahiranki kafin ki bar duniya. Ba za ki gina lahiranki kuma da gulma ba, da rashin neman ilimi, da rashin taimakon al'umma. Ai Annabi Allah subhanahu wataala ya gaya mana, kuntum khayra ummatan ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne muka kasance mafi alkhairin mutane da aka cire su, da alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane, dan muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine. Idan har kika zo a wannan yanayi, mun samu Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi da business ɗinta ta taimake shi. Idan aka zo, amma banda wayo, maza yanzu ɗaukan ɗawainiyansu wallahi ba sa iyawa kwata-kwata. Maza yanzu an relying akan wannan abu. An sani idan baka da shi, mata tana da shi, ana zaman lafiya, kana mutunta ta, kasan darajar ta, kasan kimar ta, kasan martabar ta, za ta taimake ka. Amma ba wai ka mata kafafa ka mai da shi ya zama dole, compulsory ba. Wanda ya kamata maza su sani, ka mai da shi. Kuma wallahi, I'm sorry to say, mazan mu ne yanzu sun iya kwaɗayi. Kwaɗayi ne yake kai su ya baro. Kwaɗayi. Wani namiji baya duba nagartar mace, kuɗin yake duba. Ko ubanta na da kuɗi, za a bashi gida, a bashi mota, a riƙa yawo da shi ƙasan waje, a yi nan da shi, sai ya bar matarsa, uwar 'ya'yansa bakwai, takwas, tara, 10, ya bar su, ya bar su, sai ya koma can ya je wa'annan ba abin da ya dame shi, ya zubar da su, ya wulaƙanta su. Idan Allah ya taimake ki, kina da sana'a, kin koya wa yaranki nagarta, kin koya, kin ba su ilimi, wata rana uban sai ya dawo gindin su, wallahi sai ya dawo gindin su, ya zo ya san cewa kin yi wa 'ya'yansa tarbiyya, ke kuma kin fita hakkin Allah. Wannan shine gaskiyan al'amari. Amma dai ni ina faɗa kullum, ba daidai ba ne ki zauna ba kya yin komai, ki naɗa hannu ba kya yin komai saboda kawai baya bayarwa. Kwaɗayin kuma da maza suke yau shi yake kai su ya baro. Wani kuɗin ma ba janin kuɗi suke bi ba, su je su bi. Ya zai zo ya ɗauki matarsa ta farko, maimakon ya gina matarsa ta farko, ko bata yi boko ba, ta tabbatar da ta yi islamiyya dai, ta yi boko. Kar a batta babu ilimin addini, kar a batta babu ilimin addini. Kullum na faɗa, in na bokon ma bai yawa ba, a nema mata ilimin addini ta yi saboda samu gishirin rayuwa. Amma ba haka ba, zai rabu da ita, ya wulaƙanta ta, ya ce ba za ta yi komai. An jima in ya tashi aure, sai ya ɗauko mai digiri 3, sai ya ɗauko hafizan Kur'ani, sai ya kawo, ya zo yana ta kafafa, ai amarya ta kaza ne, ai amarya ta kaza ne, yana ta ɗaga ƙirji, ya bar wannan ya wulaƙanta ta, yana abin da ya ga dama. To ka kashe kanka, ka ɗauki wuƙa ne ka daɓa wa kanka, ka yi wa kanka. Wannan shine magana da ya kamata mu mai da hankali, mu ji tsoron Allah. Maganar 50-50, ina ba wa mata haƙuri. With the situation of this country na Najeriya, mun sani cewa idan ana aiki yau, idan namiji yana aiki, akalla ba a ƙasar ba, wanda yake minimum wage da aka ce, an ce 70,000. Yanzu kenan aka gyara 70,000. Mun sani yanzu ne aka gyara 70,000. 70,000 kuma ba duka mutane ne suke karɓa ba. Akwai wanda suke karɓan 50,000, 40,000 da suke karɓa. Cikin yanayi idan an zo wayannan da muke faɗa a kan minimum wage ɗin nan, za mu samu tashin hankalin guda. Tashin hankalin da yake ciki shine za a samu yana gidan haya, yana da yara, ga mata. Za nawa ne mudun masara yanzu? Mu yi masara ma, nawa ne mudun masara? Kuka nawa ake sai da ita? Idan an ce za a sa manja, nawa ne? Akwai rashin lafiya, akwai siyan sutura, akwai waye. Wannan kuɗin ba zai isa ba. A ce za a isa a wata, ba zai isa ba. Idan mijin ya taimaki kanshi, shi ma zai iya yin sana'a, ya koya wa 'ya'yansa sana'a, sa'annan matar ma ta yi sana'a ta cikin gida. Idan dai har wannan zai kawo, wannan ya ko kawo, aka koya wa yaran dogaro da kai, matar ma ta koyi dogaro da kai, to za a kawo sai a haɗa, sai a gina gidan tare. Saboda idan an ce dole dole zai yi ya ciyar da gidan, wallahi wani abun ba zai ba, saboda zalama irin na mutanen mu yau. Zalama shine za a tashi ana abubuwan da aka ga dama, a bijiro da wannan, a bijiro da wancan, a bijiro da wannan, a yi ta yin abin da ba shine ba. To ya kamata mu gane, idan har Allah subhanahu wataala ya hore wa matar, da ikon Allah, in dai matar kirki ka aura, ta san kuma ta san waye ubangijin da ya halicce ta da ya bata wannan, za ta taimake ka. Saboda haka mu yi haƙuri, mu daure, mu cije, mu nemi abun yi, mu nemi abun yi. Sa'annan iyayenmu, ‘ya'yanmu mu koya musu sana'an hannu, yana is very important. Yau dukkan makaranta graduates nawa muke da su? Ku je NYSC secretariat a ga graduates nawa ne suke bibiya every blessed year. Ayyuka ba su ishe masu aikin ba. Idan ma an fara aikin, nawa ake biya aikin gwamnati yau, nawa ake biya? So it is very important yaranmu su koya sana'a, matanmu su koyi sana'a, mazajenmu su koyi sana'a. Zaman banza bai yi ba. Wannan zaman banza shine ya kawo mu ga yanayi na shaye-shaye, yanayi na biye-biyen maza, matan aure, yaranmu, jikokinmu, duk ana ta biye-biyen maza. Mazajen ma kwaɗayi yanzu sun koma luwaɗi. Sai ki ga mijinki, ki ɗauki wayarsa, ki ga abun mamaki, yana chatting da namiji, sai ka ce mace.
An koma wani ba don komai ba saboda tsabaragen kwaɗayi. Ya je ya samu kuɗi a bashi mota, zai shiga Lamborghini, zai shiga Ferrari, yana tukawa, yana gabza gabza, ba sadaka, ba gina kabari, ba sanin darajar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su ne matsala. Dama shi zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ta yi kyau, idan tsokan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya gaya mana ita ce zuciya. Zuciya ana gina ta ne akan alkhairi ba akan sharri ba. Matukar an gina zuciya akan sharri, to sharri za ta bi mutum. Saboda haka mutum ya gyara. Sa'an nan ana ciyar da zuciya ne akan alkhairi. Menene alkhairin ciyar da zuciya? A yawaita istighfari, salatin Annabi, hailala, su karatun Alkur'ani. Mutum ya saba wa jikinsa da ambaton Ubangiji wajen nutsuwa, ba kawai mutum ya wargaza rayuwarsa haka kawai ba. Don haka bai fi ki sadaka a gida ba. Kuma mu sani cewa ba lallai ba ne dan kin taimaki mijinki wai ya zauna ya biki. Wallahi ba lallai ba ne. Wani lokacin kuɗin ki zai ya ɗauka ya ƙara aure. Kuɗin ki zai ɗauka ya ƙara aure. Idan kika ce focus ɗinki kenan, kina cewa ya cuce ki, a'a ya raba ki da kaza, yayi kaza, wallahi aiki ne. Dole mata mu zamanto ko muna da zuciyar da zai taimake mu zauna aure, mu ji tsoron Allah, mu zauna aure. Shi yasa nake faɗa kullum mu zama wa 'ya'yanmu mazajen aure na gari tun ido na ganin ido. Sannan an yi magana a miskilancin maza, watan masu waya babu time ɗin iyali. Wannan cikin topic ɗin da na yi jiya, abin da yasa nake so in discussing wannan, maza da yawa yanzu ba su da time ɗin iyali, amma yawanci a duniyar wayan nan yanzu da muke ciki, za mu samu cewa kuskuren da muka yi da ba za mu so 'ya'yanmu misali su yi kan kuskuren ba. Amma kuskuren da ake yi yanzu, gaskiya akwai matsaloli masu tashin hankali sosai. Cikin wannan na fara wani topic jiya wanda time bai ban mu mun gama discussing ɗinsa ba. Yarinya idan za a aure ta, dole ki zauna ki mai da hankali akan wayannan abubuwan da zan faɗa yau. Dole uwa ki san ina ne matsalar take. Matanmu za ki ga ana magana yanzu, muna magana 50-50 maza da suke, ko 70 70 30, ko 20 80, me ake faɗa. Kin concentrating. Wata macen bata iya kitso kullum ba, ba za ta yi kitso kullum ba. Wata macen bata san ana wanke baki ba ma. Dalili mun faɗa cewa mazan ba sa bamu, ba sa bamu. Amma misali mu duba mu gani, yanzu akwai abubuwa, natural abubuwa da zaki iya wanke kanki da shi wanda yana cikin gidanki, wanda yana cikin gidanki, ki gyara gashinki da shi domin lafiyar jikinki. Wanka, wallahi ko magarya kika yi kika jika shi da ke da magarya zaki sa sosanki ki wanka da shi lafiya kalau, ki wanka da shi lafiya kalau. Sa'annan kafanki zaki dirje shi da lafiya. Ki sani maza da yawa sabulun ma ba san su bayar ba, balle magi, balle waye. Guda nawa suke zuwa titi su je su zauna su yi waye? Saboda haka abin da nake so mu gane, wannan zan yi shi ne ba don komai ba saboda 'ya'yanmu, 'ya'yanmu da yanda ake neman aure yanzu. Yarinya idan ta zo tana zaune, don ki gane inda matsalar take, yarinya idan ta na wanda ya zo neman ta, kamar yadda na faɗa ne, za a ba wa yarinya, za a iya bata chance. Misali idan an zo an ce muna neman izinin neman ta, izinin neman ta, izini fa daban, na hira daban da ita kenan. To kowa za a iya bashi izini, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar za a ba su izini. In ka zo za a mishi bayani, wani ma fa yana zuwa hira, yawa kun nema izini ne na zuwa hira. Ya kamata mu san wannan izini ko na zuwa hira. Idan ya zo za a bata wata ɗaya, biyu ko uku, sai a ce to ta tantance, babanta zai kira ta, na yi ma wani izini, na yi ma wani izini, na yi ma wannan izini sosai. A cikin su nan guda biyar ɗin da suke zuwa, wane ne kike so a cikin su? Yarinya za ta iya buɗan baki ta ce ni wane nake so. Sauran sai a ba su haƙuri. Idan muka lura da har kwalla ake kawowa a zo a jera, idan aka zo wanda ta zaɓi shi a kwashi kayansa a ba su. To idan yarinya ta zo a wannan lokacin, a lokacin shine za a gaya mata wannan formula zai taimake ta wajen yanayi na waya na yanzu, zai taimake ta. Domin muna magana cewa maza suna da waya, suna magana, suna zama akan waya. Ke kuma me kika yi domin wannan? Rashin haƙurinmu da juriyarmu da maza suna da wani abu, in suka fara bibiyar waya, suna zaune akan waya, sai su gaya miki bakar magana: "Tashi dalla ki bani wuri, tashi." Ke kuma sai fushi ya ɗauke ki, rib rib rib, sai ki bar shi da waya. Wannan wayan zai ci gaba da abin da ya ga dama da shi. Wallahi ido ta san kima. Zai ki zaki zauna a wurin yau, gobe ki zauna. Idan ya wulaƙanta ki, ko ba komai ya san zai zo gida, kina nan a wurin kamar mai ya ba za ki tashi ba, zai zauna. Tunda ke bai san darajar ki ba, ya je ya gama. Kin san dai kin zo miji, a'a kin zo ka dawo gida ne zai ci. To wani zai dawo gida ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare yana dawowa gida. Ga yara su zo ba su gan shi ba, ana zaune, ba kuma sana'a yake yi ba, yawon banza kawai da rashin sanin daraja. To idan har yaranmu ba mu koya musu yanda za su yi wannan ba, haka za mu yi ta tafiya, a zo yara su yi ta lalacewa society, ba mu san menene yake faruwa ba. Wannan masifa na wayar, mata sun yi complain akai, sun yi complain akai, abin ya ci tura. Mata sun yi complain, ana ta kan complain akai. Maza ba su da time, Ɗin iyalinsu, ba su da time ɗin iyalinsu. Wannan yasa suke abubuwan da suka ga dama. Cikin abu na farko, wani irin ƙa'idodi ne yake da sa miki? Wani irin ƙa'idodi yake sa miki shi wanda yake da miki? Wani irin ƙa'idodi yake sa miki? Dole a duba. Namiji yana da ƙa'ida, ke ma kina da ƙa'ida. Ke ne mai haja, ke ce mai haja, domin ke ce mace. Namijin da ya zo zai siya haja, dole ya lallaba domin a rage masa kuɗi ko a siya mai kyau don ke ce mai haja. Now, sai kika mai da kayanki gwanjo, kika mai da kayanki lalatacce, kika mai da kayanki ba shi da daraja, ba shi da kima, ba shi da martaba. Abu na farko shine sai ya zo ya sa miki ka'ida. Shi an ba shi izinin nema, an ba shi izinin hira kawai aka ba shi. Wannan shine izinin da aka ba shi. Amma sai ya zo ya ce miki, ni ban yadda ba, kar in sake ganin ki, babanki ya ce ki je wurin yan uwa da abokan arziki. Kar in sake, kar ki tashi a ce wai yau kin tashi ana ta cewa, what do you call it? Okay, kin baza hajanki, yana so ya siya, yana so ya siya. At the end of the day kuma sai ya zo ya riƙa gaya miki cewa shi a'a, wannan abin da yake so, ni ba na so in ga an aike ki, ba na so in ga, bai fa biya sadakin ki ba, ba a fa bashi ba fa. Amma ka'ida ta fi ƙarfinsa. Ko kuma ya zo ya ce miki shi abin da yake so, ba na son kina sa hijabin nan duk lokacin da zaki fita, gashi gashi. Ko kuma ya ce miki ki ɗauki hotunan ki tsirara, wannan shine ka'ida na, in dai kina so na, ki ɗauki hotunan ki tsirara ki tura mun. Ko ya ce miki ki shiga bayan gida ki taɓa kaza, ki taɓa kaza, wannan shine ka'idodinsa. Ko kuma ya ce miki ki same ni a wuri kaza, wuri in dai kin san kina so na, to ki same ni a wuri kaza kaza. Wani irin ɗan iskan ka'ida ne wannan? Wani irin lalataccen ka'ida ne wannan? Ke kina ganin mutumin da yake so ya raba ki da mutuncin jikinki, ya raba ki da amanan Allah, kuma kin ce wannan soyayya. So mu kula da ka'idodin banza da wofi da maza suke bayarwa. Ki sani cewa duk ka'idar da ɗa namiji zai baki da ya wuce, ya fita daga tsarin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya fita daga mutuncin gidanku da mutuncin al'umma, to ki sani cewa akwai matsala a cikin wannan irin ka'idodin. Akwai matsala a cikin wannan irin ka'idodin, sai ki kula. Gidanku ki sani cewa hijabin da kike sa kike rufe jikinki ba shi ya sa ki ba, Allah ne ya sa kike sa wannan hijabin. Sa'annan ki sani cewa ba daga kanki aka fara umarni a sa ba, daga kan fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba da umarni a sanya hijabi da iyalansa a sa hijabi kafin mummunai mata. Ya kamata ki san wannan. Abu na biyu shine idan ba zai aure ki da hijabin ki ba, idan ba zai aure ki da hijabin ki, akwai matsala. Sai na faɗa mana cewa lokacin da namiji aka masa izini, misali aka masa izini, wanda aka fitar, kika fitar fitacce zaki aura, lokacin da aka zo abin da ake shine zaki kawo ruwa, sai ki sa gele. A ranar ne ranar sa gele misali, zaki sa gelen ki, sa gelen ki, ki sa rigar da zai iya ganin gaban ki ya ga bayan ki. Zaki kawo ruwa ki bashi ko drinks. Daga ranar ba zaki sake sa gele ba, zaki sa abin da zaki rufe mutuncin ki ne. Wannan ya san kina da mutunci. Kuma mata, 'yan mata, ku kula da turare. Sha'awar maza ya bambanta. Wani daga wannan turaren da kike bambankawa ne zai zame miki masifa. Saboda haka a kula da wannan. Abu na biyu shine mun yi magana da ya ka'ida, you know, na dai ɗan faɗa abubuwa kaɗan saboda ina kan hanya. Sannan wannan ya kamata a gyara, a san me ake ciki don a san abin da zai amfana da mutane. Ba wai kawai ki zauna kara zube ba, ke baki san me yake ba. Wata ma zai koya miki fita daga gida ne babu ɗaukan izini. Ya koya miki fita daga gida, shine zai baki kuɗi ya koya miki. Wani lokacin zai siya miki waya a ɓoye, ki ta abubuwa da shi a ɓoye, gidanku ba a san yana. Duk mutumin da zai raba ki da tarbiyyar gidanku da mutuncin da yake ga, wallahi ki kula, akwai matsala, ba soyayya ba ce. Sa'annan iyaye mata su riƙa upgrading ɗin rayuwarsu, suna bibiyan 'ya'yansu da shawarwari, ba da masifa da bala'i ba, su ja su a jiki, su zama abokanan, su zama ƙawayensu. Abu na biyu shine ya san kimar ɗan adam. Ya san kimar ɗan adam. Watan ya kike ganin mu'amalarsa da mutane? Da ya san kimar ki, ba zai tsaya yana zagin ki a cikin mutane ba. Bai aure ki ba, ke ba matarsa ba ne, ba wani ba komai aka sai ya zo ya ce miki yar iska kawai, ina magana kina magana kaza kaza. Wani lokacin sai a samu har miji yana kaiwa budurwa mari a gidan ubanta, yana dukanta ya dake ta, ko kuma ya kashe waya, ki ta bibiyarsa kina bibiyarsa. Bar Allah, babu dole. Tun yanzu zaki gane hanyar zamantakewar aure, ki sani cewa babu dole, babu dole, babu dole. Idan baki san wannan class in kina tsuguna, kina sujada a gaban Allah kina gaya masa ba, duk ɗa namiji ki ta binsa, ki ta binsa, ya baki signal cewa shi ba shi da mutunci, bai san darajar mutum ba, bai san kimar mutum ba. Ke da yake so ya aura kenan ki wulaƙanta ka tun a waje. To idan ya biya sadakin ki kuma aka kulla muku aure, me zai biyo baya? Ko kuma ya gaya miki, mutumin da ya san kimar dan adam ba zai wulaƙanta iyayen ki ya ce ki fita gida ki zo ki same shi ba. Da ya san kimar dan adam ba zai kai ki ɗakin abokin shi ba ya je ya wulaƙanta ki, ko inviting ɗinki gidansa ya ce ki zo ki gaida mama. Mata yau da mun sani Idan abin da yasa ake buɗan kai a yanayi na Hausawa, ana buɗan kai ne don a ga fiskan amarya. Amma yanzu buɗan kai aikin banza, aikin wofi ake yi. Buɗan kai ba shi yasa buɗan kan yanzu ma in kuka nema kuka gani ana sa wata raga-ragar gele, kina haka haka, kina kallon mutane ta haka haka, sai ki ta wani irin ido kina kallon mutane da rashin kunya, saboda hanyar gidan ma ta san gidan already, ta riga ta san gidan. Buɗan kai ba shi da amfani. A culture Hausawa, abin da yasa ake buɗan kai, ana buɗan kai ne saboda dangin uwa da dangin uba, ƙawaye, makota da ba su san amarya ba, a yi buɗan kai saboda a ganta. Amma yanzu sistan wanda yake nema na ne za su yi birthday, maman wanda take nema na ne tana kwance asibiti bata da lafiya, brothers ne ya dawo daga Turai daga makaranta, wallahi ba shi da lafiya ne wanda yake nema na. Duk abin gidan kina wurin, kina musu shara, ki musu wanke wanke, ki musu komi, kina wurin, kina wurin. Kai, idan ma dangin ku ne, ran da aka ce yana neman ki da aure, wallahi guduwa kike ki buya, ba kya so ma a ganki, saboda takun ya canza. Amma yanzu yaran yanzu ba haka ba ne, haka zaki ta bin shi. So inda kike bin shi nan ba wahala ya wulaƙanta ki, ya taka ki, ya gaya miki cewa baki da daraja, baki da kima a gabansa, saboda yana ganin ki kullum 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 kullum. Da ai abin da baka gan shi ba a babuɗe a lalace shi da kake marmarin sa. Ko ka je siyan nama, ka je siyan nama, ga suyan tsiran da iri ɗaya ne, wanda aka rufe da leda da wanda aka bari kuda na bi, wallahi ko mutum ɗaya ne yaso zaka ɗauki da leda, ba za ka taɓa ɗaukan wannan ba. Za kana neman mai daraja da kima. To ki ba wa kanki daraja, shi ma zai baki daraja. Idan kika zubar da darajar ki, shi ma zai zubar da darajar ki ya taka. Ballantana a zo yana nan yana taba miki, ko kuma ya ce zoben ki ya min kyau, ko kuma ya dinga taba ki ya ce kina da fata mai kyau. Daga nan yana gwada ki, kuma kina ta dariya, yana taba ki, kina ta dariya, ba aure ba komai. Ko ya miki wayo, an kai sadaki, ya ce miki wai ke matarsa ne, ya ɗauke ki yana yawo da ke lungu lungu, sako sako, kwararo, matsala ce. Sannan abu na uku shine ya yake mu'amalantar ki idan an samu saɓani. In an samu saɓani, ya yake mu'amalantar ki? Abin da ya kamata ki duba kenan. Idan an samu saɓani, yana zuwa ya zaunar da ke, ya miki nasiha, yanzu wannan abin da ya faru ne zaki ke yanzu in aka yi aure irin wannan zaman zaki? Ko kuma ya ce idan an samu saɓani sai ki ga ya fara neman ƙawarki. Idan an samu saɓani ya penetrating gidanku, ya fara neman wata daga wurin danginku. Idan an samu saɓani ki gan shi kawai ya zama wani iri, wai don ya kuntata miki. Idan an samu saɓani, ya shi kulle yau in an samu saɓani yana jiran ke ce ki roƙe shi, kullum ki roƙe shi, ki ta bin shi, ki kira waya ya fi dubu bai ɗauka ba. Ubanki ne shi? Na ce ubanki ne shi? Ai ba ubanki ba ne shi. You should know cewa idan yau ya kika bi shi, gobe kika bi shi, jibi kika bi shi, ki koma gaban Ubangiji ki roƙi mafi alkhairi a wurin Allah Subhanahu Wataala. Wannan yana nuna miki signal din akwai masifa da bala'i kenan. Ko kuma a ce shi yana da fushi, yana da fushi tun a waje, yana fushi tun a waje, yana fushi, bai san yadda za ku yi kusa da waje ba ku fahimci juna ba. A gida ne za ku fahimci juna? A gida ne ta ya za ku fahimci juna a gida? Ba za ku taɓa fahimtar juna a cikin gida ba. Saboda haka ki kula da wannan, ki kula da wannan. Sa'an nan ki sani cewa ki sa ki zamanto mai addu'a. Na faɗa, na sake na faɗa. Ki zamanto mai kare jikinki, ki zamanto mai ibada akan lokaci, ki zamanto mai tsare hakkin Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ikon Allah, Allah zai haɗa ki da miji na gari. Sannan abin da ya biyo fara shine ya taɓa miki a irin ya taɓa gaya miki irin yayan da yake so? Wannan ina ji kamar ya kamata mu san cewa mun yi bayani. Ya gaya miki yaran da yake so. Tun ana waje ya fara ce miki, "Ni fa wallahi ba na son aihuwa da wuri, akalla ba ƙasar ba zaki shekara 4 baki aihuwa." Kina ta dariya, "Ni ma wallahi na fi son in huta, na fi son kaza kaza." To ya zaki ki huta cikin mahaifa? Ta ya zaki ki huta? A wannan hutun ne za a ɗauke ki. Me zaki a wannan lokacin? Sai ya ce ku fara shan pills, ko ya je miki family planning, ki fara shan wannan contraceptives anyhow, kina ta sha, kina ta sha, mahaifa bata ɗauki aihuwa ba, kin tsuke mahaifa, kin lalata mahaifanki. Sai a zo kwana 2 sai a fara cewa dangi ya auro mara haihuwa. Yanzu danguna da muka sani, dangi mu ne da dangin mazan ba mu da haƙuri kwata-kwata. Shekara 1, shekara 2 sai a fara cewa baki aihuwa. Ba irin da ba ne, saboda mata sun riga sun kosa shekara 20 zuwa 30, 30 da wani abu. Of course kin kai stage ɗin aihuwa, baki aihu ba, su kuma suna son ɗansu ya aihu, dole za a nema mai aihuwa. Ke kuma kin je ya ruɗe ki, shekara 2 ya je ya baki pills kin sha. Ba wannan ba, ana zaune sai ki ji ya fara cewa shi yana son mace mai gaba a cike, a'a ƙasanta ya cika, ko ina yana describing wani abu. Ba zan tambaye mu idan mace ne ba yar iska ba ne mai bin maza. Duk mace mun san idan ta yi aure ta natsu a gidanta, a lokacin da kibanta yake nunawa. Duk ya mace a lokacin da kibanta yake nuna. Idan mai kiba ne za a ga kibanta ya fito, in ba mai kiba ba ne jikinta ma zai kyau. Amma daga waje ya fara cewa shi ya fi son mace. To idan kana neman mai nono ne, ka je ka nema mai nonon mana, tunda mata sun yawa. In kana neman mai shape din ne, ka je ka nema mana. Kowa da irin yadda Allah ya aje ta kuma da yadda Allah zai bata miji. Amma tun daga waje ki fara shan pills, sorry, ki fara shan me suke kiran shi, supplements, thank you very much. Su fara shan supplements. Supplements ɗin nan kuma ba san ma kamfanin da ya supplements din ba. Ki je kasuwa ana sayar da tumatir.
Sai a ce ga supplement, sai ki siya. Ki kama hanya ki je hanyar asibiti, ana gilin gilin, wai ga supplement, sai ki siya. Saboda an maida mu mahaukata, an maida ƴaƴanmu mahaukata. Komi aka ba mu ko wai saboda maza. Kuma ki rubuta ki aje duk abin da zaki canza ki gyara saboda wannan namijin. Na rantse muku da Allah, dole sai ya nemi wata, dole sai ya nemi wata. Idan shi yana halitta, wani namijin in aka baza miki shi a tire, wallahi ba za ki ɗauke shi naira 1 ba, saboda tsabaragen yadda yake, saboda tsabaragen yadda yake. Amma yana cewa yana son mace mai kaza, ke din ba kya son mace mai kaza, ke ma kina da wanda class da kike so. Idan baya son ki, kar ki kashe kanki wajen neman kaza kaza. Sai a zo aure, wallahi aure na saura sati 2, kuma mijina ya nuna min yana son kaza kaza, yana so. Zaki kashe kanki ne? Zaki kashe kanki saboda shi? Idan yana halitta ya je yi. Wannan yana da cikin kalubalen da muke samu a cikin wannan society. Mu kiyaye gaskiyan al'amari, a kiyaye. Ki san zaki standard aure, zaki jari aure da zai taimake ki a rayuwa. Sannan sai kuma ki nema sanin yadda yake mu'amala da abokanansa, su waye abokanansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda kake mu'amala da su, kana tare da su. A musan cewa Bahaushe ya ce abokin barawo barawo ne. Bature ya ce, "Show me your friend and I will tell you who you are." Wannan shine aboki dai. Duk yadda kake, ba yadda zaki ki ce wai yau kawarki tana shan sigari, tana ke kuma kina ba kya sha, ko kuma ba kya shan giya, ba kya wai, sai a ce kawarki ne kaza kaza. Idan abokanansa will tell you the kind of person he is. Abokanansa zai gaya miki wani irin mutum. So it is very important, ko a binciken aure za a duba a gani wani iri ne wannan yake mu'amala da su, wani iri yake mu'amala, har office ɗinsa, har masallaci. Kullum na faɗa, masallacin da yake sallah aje, idan liman bai san shi ba, mamu mutum biyu zuwa uku za su san shi a masallacin. Dole a bincika yadda yake sallah, because maza suna da right. Yau a ce mutum ne ya zauna a unguwan nan, ba a san shi a masallaci ba, ya zo mutu, in suka ce ba za su masa sallah ba, za su yi gaskiya, sun yi gaskiya, saboda ba san shi a jam'i ba, ba san shi a jam'i ba. Ke kuma baki ba yi binciken sallansa ba, sai ka ji an ce iyaye ne suka yi bincike, a'a danginmu ne, dan uwanmu ne. Ai a dan uwa ne ake bincike. Idan dan uwa ne, ai maganan dan uwantaka daban, maganan zamantakewan aure daban. Dole a bincike wannan. Sannan sai akwai kuma ya taba soyayya da wata, kin san ya taba soyayya da wata, sun rabu ko suna tare? Domin matsala da ake samu a gidan aure, sai ki je ya zo yana yi class din aure, kuma wata tana can, sai ya ce ai dama budurwan shi ne da, sai a ajiye ki stand by, ita tana makaranta, ya aure ki saboda iyayenki sun matsa masa lamba. Wancan mai makaranta ana jira ta gama makaranta ya zo tukunna ya bata ta aiki, ke kuma ki zama mai reno, ke kuma ki zo mai reno. Ki sani cewa yi bincike a kansa, it is very important ki yi bincike a kansa, da waɗanda suka wuce na 'yan matansa, da waɗanda suke nan, ki san wani iri rayuwa yayi. It is very important. Sannan sai kuma wani irin aiki yake yi, a aikin da yake yi, it is very important shi ma. Aiki ne na ciyar da halal ko haram? Aiki ne na nema wa kanki halal ko haram? Na nema masa halal ko haram? Shi ma wannan dole sai an bincika an san menene. Idan baki san wannan ba, matsala ce, ita ma matsala ne. Kina zaune sai a ce mijinki, na san wata wanda muka taba zama da ita wata ran, bana mantawa, ta aure shi, an yi aure wata ɗaya bai yi ba, aka fara zuwa gida masu bashi, ashe dan 419 ne masu bashi. Karshe ana ji tana son shi haka, babanta ya raba auren. Yau a zo a kama shi a kai shi nan, ya ci miliyan kaza, gobe a kai shi. Na san wanda ma ni na san shi, shi kuma abin da yake shine Maka lokacin ya zo sai ya buga takardun Maka na ƙarya. Wallahi abin da zai baku tsoro shine matan ita take taimakon sa, ita take taimakon sa, ya buga takardun Maka na ƙarya, a bashi kuɗi, ya ce zai nema mutane kujerar Maka. Akwai maza irin wannan. So ki sani me kike, me yake ciyar da ke, halal ko haram. It is very important. Sannan sai a baki aure shi ba amma yana daka miki tsawa. Na faɗa wannan. Baki aure shi ba yana controlling ɗinki. Na faɗa wannan a baya. Baki aure shi ba yana controlling ɗinki, sai abin da ya faɗa, sai abin da ya faɗa kike yi kawai. Wani irin aure ne wannan za a yi? Wani irin zamantakewa za a yi? Sannan ya zo hira akan wannan ne sa na koma baya. Ya zo hira amma dai 90% of his time yana kan wayan shi. Namiji ya zo gidanku sai ya haka da waya, yana taka. Ha, kin zauna ƙiƙam, ga ruwa. A magana kike ne? A da ha, ki san cewa akwai danger. Wallahi duk ɗa namijin da ya zo neman yarki, yarki ta baki wannan labarin, akwai danger. Idan ya zo, akwai wacce na correcting ɗinta, bana mantawa, da ya zo fifi, sai ta fita ta ce, "To ka gaida gida, dan na san yanzu ma an ka zo chatting zaka zo." A'a, ya zaki faɗa ka? Ta ce, "A'a, ni ba zan iya zuwa zauna ba, kai ta chatting, kai ta chatting, ni ba zan iya ba." Ya koma da kaɗan da kaɗan da kaɗan ta koya masa, ko ba komai ta bashi signal cewa ita fa ta san me yake kuma ta san me take a rayuwa. Wannan kenan. Ya kamata mu koya wa yaranmu, mu ma mu koya wa rayuwarmu wannan, mu sani. Ke kuma yanzu a matsayinki ta mace, ya zo ya irin wannan misali a ƙofar gidanku, yaranmu sai a zauna waya. Ni na gaya wa mata kullum, iyaye mata, dare na yi ku je ku bi 'ya'yanku duk ku karɓa wayansu.
Ban san a nan iyaye guda nawa bane ta san har wai pin ɗin waya. Ga dai waya ta nan, gata, gata a buɗe, gata. Wannan ita ce waya ta kwalli kwal guda ɗaya ni a duniya. Gata. Ban taɓa, saboda ni wannan wayan yara na ne ma. Haka suke su ɗauka su yi. Ni ban san me yasa zan kulle wayata da pin ba. Ni ba na group ɗin 'yan lesbian. Ni ba na group ɗin mazinata. Ni ba na group ɗin mayu. Ba na yi. Ni ba na group ɗin wani shirme. Eh, balle a ce zan kulle wayata a ji kunya. Ba, I don't do that. Ba na yi. Mu'amala ce da mutane irin ku wanda yau za a je mijina idan yana zaune, idan an kira ni, wallahi billahi sawa zake a hands free. In namiji ya kira ni yana zaune, zan sa hands free ya faɗa abin da zai faɗa, mijina na ji, ya ji me yake faɗa. Ke zaki ba wa kanki daraja da kima. Kin je kin kama kina na ana je ana group iri iri, kina shiga group iri iri, kowane group kina ciki, kowane group kina ciki. A je a ta yi. Yarki ta zo, namiji yana neman ta 12 dare, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare yana kiran ki. Me kike yi? Yanzu haka, yanzu haka na san wanda aka kai shi kotu, mijin aure ne, wallahi an kai shi kotu. Yanzu labarin da nake muku, an sammacin shi kotu. Kun san dalili? Matarsa ta ɗauko waya, ta ɗauki waya, sai ya ce bai yadda da waya ba. Akwai wani waya da take yi, ta buɗe ta cire wannan, me ake kira, lock ake kira ko me ake kira shi? Ba lock, pin ko pin. Ta cire wannan pin ɗin waya, ta ce da ta cire pin ɗin gwara aurenta ya mutu. Da ta cire pin ɗin, shi ko ya ce idan ba za ta cire pin ba zai kai ta gaban iyayenta ta buɗe wayanta a gaban iyayenta. A haka ta doka yaji ta tafi, sai kawai ji sammaci a kotu. Da na mata magana sai ta ce ita waya kan ba za ta buɗe waya ba saboda ba shi ya saya mata waya ba, bai san inda ta yi fafutukarta ta samu kuɗi ta saya waya ba. Matanmu na zamani, kun ga waya? So majority haka muke, dan ya lalace ke ma dole sai kin lalace. Abin da nake faɗa kullum, kabarin sa fa daban, kabarin mu daban. Yau mun zo mun dawo, sai ki ga, ki je ki ga yadda mata ake layi a inda ake sai da wannan toy al'auran. A je a siya toy al'aura, ke ba ku ji kunyan Allah ba wai saboda ɗa namiji. Muna ganewa? Idan kika san yadda sha'awar ki take, na faɗa kullum, na sake na faɗa. Idan uwa kika san wannan ilimin, yarki idan tana nan, ƙwayan idanta idan kika gani, idan mabuƙaciya ne, zaki gane a ƙwayan idanta. Wuya ana sanin mace, tafin hannu ana sanin wata, bayan kafan mace ana sanin wace ce, yatsun mace ana sanin wace ce mace. Ana gyara ya mace. Ana gyara mata ba. Akwai yarki da zaki iya barta wallahi ta zauna ta yi karatu ta yi komi, lafiyar ta kalau. Akwai yarki da baki isa ki barta ta kai shekara 20 a gida ba, wallahi ba za ta kai ba. Ba za ta kai ba. Yara ƙanana yau da suke zuwa, dalilin shi ne da idan iyaye da yayu sun zauna lafiya, ko da iyaye don su tsare mutuncin 'ya'yansu ba sa yi. Ba sa yi. Yanzu kuma kin ce dole sai ta yi makaranta. Of course za ta yi makaranta. Sha'awa ya dame ta, ta fi shekara 20. It's either ta biya buƙatar kanta ko ta je ta siya wannan toy ɗin, ko kuma ta samu samari suna biyan mata buƙata. That is just the plain truth. Ko a yi wannan kawai shine abin da ya kamata ta je ta yi. Idan ba a yi wannan ba, bata fita ba. Bata fita ba. So yaya za ki zauna yarki da wannan wayan da komai a duniya yana tafin hannunta? Duk wani masifa na duniya yana tafin hannunta. Ta shiga bargo. Akwai malamin da ya bada labari a Kano, ya ce yarsa ce ba wata ba. Ya ce kishiyar ta ce tana assignment da wayan kishiyar mamanta. Kishiyar ta gaya mata ce akwai wani abin da yarinyar take strange da bata gane ba. Sai ce shi baya son irin ƙananan gulman nan. Aka zo da daddare tara sai ta monitoring ɗin yarinyar. Ta zo ta samu yarinya tsirara da waya tana aika aika. Har ta kwanta ta yi bacci ba sani baban kishiyar ta je ta kira baban ya zo ya ga su ma yi. Su ma yi. Ke kuma kin yarda da 'ya'yanki da wannan? Ba islamiyya ba, ba boko ba, ba kasuwanci ba, ba jami'a ba, wannan abin. That is just it. Idan ba mu ɗauki wayan nan muna guiding ɗin 'ya'yanmu, muna gaya musu cewa ke ma kin nemi ilimin sa a matsayinki na uwa ba, to tabbas matsala ce. Yau ba irin ta bane mata kawai kina zaune sai a ga mijinki fes fes, ƙawa ta zo gidanki ta ga mijinki fes fes, ana ciyar da ita, ana ciyar da ke, a shayar da ke, daga wannan ne za ta fara ƙulla miki a waya tana bibiyar mijinki, ba shine ba? Yana zaune a wurin za ta ɗauki numban shi PPP a ci gaba da yi. A wannan wayan ya kashe aure ya fi a girga. Muna ganewa? To ni abin da nake gaya mata kullum, idan kika ga mijinki yana irin wannan abu, kulli yaumin ba ɗaukan wayan zaki ba. Idan kika ɗauka waya kika ga halin da yake ciki, wallahi ba zai damu, ke ce mai damuwa. Haka ne ko ba haka bane? Ke ce kullum a cikin damuwa. Ke ce a cikin damuwa. Idan ke ce a cikin damuwa kuma, to kin cuta kanki. Amma na yi imani da Allah, idan kin san yadda ake nafilfili, ake addu'o'i, ake gaya wa Allah, idan kika je Ubangiji muqallibul qulubi kika yi sujada kika gaya wa Allah, Allah ya shirye shi ya ganar da shi, wallahi Allah ya isan miki, Allah zai shiga al'amarin. Musamman idan kin kasance mai neman tuba a wurin Allah subhanahu wataala. Mun gane wannan? Mu zamanto masu neman tuba, mu gyara. Yau in an ce miki Allah ya ce, Annabi ya ce, ki tsaya ki nema abin da zaki gane, ki gyara tarbiyyar rayuwarki.
Yanzu ai mun san abin da ya faru a TikTok da wannan Yakubu ɗin. Muna gani yau an ce 'yan TikTok kowa an fito, malamai sun fito, an yi waye, ana ta faɗa, ana ta a ce TikTok kaza, duk wa'azi ba ji ba. Amma su da yake gidansu akwai tarbiyya, sun san sunansu yana da kima, yana da daraja, yana da martaba. Sun san cewa idan aka gane ɗan uwansu ne ko ɗansu ne ko jikansu ne, sunansu ne zai ɓaci. Me suka yi? Kamo shi suka yi, suka zane shi da dorina. Ba su masa duka ba? Da dorina suka masa dukan tsiya, suka zane shi sosai, kuma suka ce ya fito. Aka ɗauki same bidiyon da yake ɗaukawa yake bin duniya da shi, aka sa mishi a kai, ana zane shi yana ihu, ana sa mishi ya yi fito ya roƙi mutane, ya gaya musu, ya faɗa ba zai ƙara ba. Yana faɗa suka tsaya kan shi, da mata, ƴan uwan fa, da mata da maza suka yi ci a kan shi. Dan Allah, wannan sai an gaya miki masu tarbiyya ne? Sai an gaya miki masu tarbiyya ne? Amma mu ba za mu iya wannan ba. Kuma hanyar da ya biyo yana bata musu suna, maganganun su na batsa, wallahi in an ce ki mayar, ba za ki iya mayarwa ba. Ba za ki iya mai da maganganun batsa ba. Su zauna tsoron shi suke ji, ba haifansa aka yi ba. Ba haifansa aka yi ba. Yau mun zauna muna gani duk waɗanda kika gansu a TikTok ɗin suna, wallahi ba su da dangi, tsayayyu ne. Ba su da, ni na faɗa, na sake na faɗa, ba su da dangi, tsayayyu ne. Idan suna da dangin tsayayyu kuma suna da faɗa a gidansu a ji, sun isa akan 'ya'yansu, wallahi billahi ba za su zo su yi wannan abin da suke yi ba. To ƙarshe har matan aure ma yi suke yi. Matan aure da mijinta, kiga mata wai tana sai da kaya a social network, tana sai da kaya, ta zo ta buɗe jikinta tana tallan kaya, wai matar aure, miji na zaune yana kallon ta, tsoronta yake ji? Tsakanin da Allah tsoronta yake ji. So magana ce guda ɗaya, tarbiyyar yaran muka sake, lalacewan yaran muka sake, shine aka yi wa'annan. Yau ba gashi yau malamai sun fito, kowa na sa musu albarka ba? Ni na ga 'yan iska 'yan uwansu ma sun fito suna sa musu albarka. Ashe babu kyau, ashe babu kyau. Sun fito suna sa musu albarka. Ni kuma ina musu addu'a, wallahi Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka su ɗaukakan su. Allah ya tsare su, ya tsare zuri'an su, domin sun nuna cewa su iyaye ne, su yayu ne, sun nuna cewa su suna da daraja, suna da kima, suna da martaba. Shine suka tsare ɗan uwansu kafin ɗan uwansu ya halaka. A zo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne suka taro shi da ƙarfi da yaji. Ya je ya sake mana, ya sake yin ya isa, ya sake yin ya isa. Ƙarshe da ya ci duka, ba gari aka ɗura mishi ana bashi ba? Abinci mai kyau ma ba a bashi ba, aka bashi gari don punishment. Kuma yana ihu, wani wan yana cewa kana zaune akan kujera mana, sauka. Ya ji kwashe shi da duka, sauka. Aka sauke shi tukunna, aka bi jikinsa da kyau. Ba TikTok din ba ne? Yau muna da wata a Kano da magana aka mata, Daurawa da mutuncinsa da kimarsa, yana malami irinsa, yana uba irinsa, mai taimako a al'umma, amma dai da aka so mana ɗinta, mai ta yi? Ba guduwa ta yi ba? Ba barin kanan ta yi? Da tana da mafaɗi, ta isa ta bar uwarta da ubanta ta tafi Lagos ta zauna? Za ta tafi Lagos ta zauna? To babu. Ta tafi saboda ba su da mafaɗa. Ta tafi Lagos, ta tare a Lagos, ta kuma tana baɗala ta yi abin da ta ga dama. Mace ne kwana nawa ne da in kika kalle ta zaki ganta da ɗan sauran kanta, yanzu kiban ma yayi wani iri, rawan ma da ƙyar take, nan da na gani rawan ma da ƙyar take ɗaga kafa kuma ta yi rayuwa ya fara tafiya. Ke baki aure kin nutsu ba, kina gani kamar sharholiya, shedan ya ɗebe ki, kwana kaɗan ne ba wa ma zai yayanki. Wanda suka aje ki a Lagos ma koran ki za su yi, wallahi. Wallahi koran ki za su yi. Kwana nawa ne a TikTok din ba a yanda suke ɗaukar nonon su tsiraicin su suna bayarwa, ƙarshe su zo suna kuka ba? Wa ya saki? Wa ya saki? Eh, ko kin ki ko kin so, ke uwar wasu ne gobe. Ballantana ke da aurenki da kimar ki da darajar shi, wai dan waya ya ɗauka ki sai ki ɗauka ke wai mijinki ya ce wai mijina ne, wai sai ki ɗauki al'auran ki wai ki tura masa. Ke kika yi wayan ko ni na yi wayan ko kuka yi wayan? Yaushe za mu ci gaba da wannan? To gaskiya al'amari ina kan hanya, ina gani kaman a nan zan tsaya. In akwai wani tambaya da bai gaza na minti 5 ba, sai kuma a ɗan ɗoɗɗora sai ku yi. Wataƙila akwai abin da ban discuss a nan ba, kuma ku da kuke nan ya dame ku da Allah, sai mu ɗan yi discussing kuma sai in tashi da wuri insha Allah rabbi. Ga wani nan a takarda. Na to, okay. Malama, don Allah ina neman shawara ne. Ni dai tunda na yi aure ban san daɗin aure ba. Yanzu shekara 3 kenan. Gashi muna yawan samun saɓani da mijina, abin yana damuna. Gashi yana da haƙuri, amma haƙurin nashi ya kai ya kusa ƙarewa a kaina. Kuma gaskiya ban san me ke kawo mana wannan faɗan da shi ba. To wannan ma is a very good question. Ta yi magana an yi aure shekara 3 ba ta da ni'ima. Abubuwan da yake kawo irin wannan, na farko kullum na faɗa, idan mace kika ga ba ta samun ni'ima wurin kwanciya, na farko auren dole yana kawo shi. Idan gidan da aka cika matsala, don wannan estrogens da yake guiding din mace a jikinta ko da yaushe, wannan estrogens da muke magana, estrogens wani irin ƙwayoyin halitta da suke son hutawa. Idan kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kayan ƙarau, shi yasa ake ba mu ci, a ba mu sha, mu samu wuri mu natsu, shine estrogens din suke. Yanzu shi yasa maganin mata ya fiye yawa.
Saboda ko da yawa, saboda zirga-zirga, kai yara makaranta, ba kwanciyar hankali, kin tafi aiki, a ina na fito nan, kina ta zirga-zirga, kina ta fama. To wannan yasa estrogen din mu are not settled, sai ki ga baki da sha'awa. To abubuwan da yake kawo na farko dai, kamar na ce, akwai auren dole ko. Na biyu, akwai cututtuka irin kan su infections, akwai kuma cututtuka na jinnu da yake kawo wannan. Muna ganewa? Sannan akwai kuma a namiji da ko yana da problem, ba iya gamsar da ita. In dai ba iya gamsar da ita, tabbas gaskiya ana samun matsala wannan. To wannan kamar na ciwo, muna kamar candidiasis, muna da PID, UTI, cystitis, su ashe syndrome, akwai yeast infection, akwai kidney infections, suna nan ne daban-daban irin wayannan. Akwai su PCOS ma yana da cikin abun da yake kawo irin wayannan abubuwan. So idan kika same kina da irin wayannan, medical sai a duba a gani me ne matsalar. Sannan akwai wanda muke faɗa kamar na aljanu. Yawanci idan mace tana da ashik, tana da jinnu ashik, tana da irin wannan problem. So irin wayannan matan, you'll have to sit down with them, sai a ga meye ne. Wani lokacin, kamar da na faɗa, zaki samu mijin ba iya jima'i a minti 2 ne, minti 3, so ba ya kai mata wuri wuri ma, so sha'awanta sai ya mutu don ba ta so ta zama yar iska, sai ya ta rasa na mene. To namiji, abin da yasa kullum kullum ake samun irin wannan matsalan, idan shi yana so ya biya buƙata, ke kuma ga kinan dingim. Wani lokacin ma sai ki ga mata ba ta so a yi ta kaiwa kai komo, ana faɗa kai, to tabbas ana samun matsala. Ta nema magani, gaskiya akwai mafita. Mata, akwai yanda sha'awar mace yake, ko ba komi, komin lalacewa ki, zaki samu da akalla ba ƙasar ba, ko so ɗaya a wata zaki iya samun sha'awa. Wannan shine don mata sun bambanta. Akwai wanda 24/7 tana da sha'awa, 24/7 tana da sha'awa, wannan tana da sha'awa. Akwai wanda ita ba ta da shi, sai don lokacin da namiji ya neme ta, sha'awar zai iya tashi. Akwai wanda kwata-kwata ita haka Allah ya yi ta, amma dai za ta iya tashi, sha'awar na tashi once in a while. Mun gane bambanci? Mun gane wannan bambanci? To wannan shine. Sannan kuma ina roƙon mata, idan kika samu irin wannan matsalan, ina ba da shawara ko da yaushe ki samu habbatu sauda, ki tafasa shi, ki dinga shan shi da zafi da zuma. Wani lokacin idan mahaifanki akwai sanyi, akwai matsala. Ki yawaita lalle, normal lalle, natural lalle, ba irin lalle da zane-zanen da ba, natural lalle, musamman a tafin kafanki, yana tarewa mace ni'ima. Sannan abin da ya biyo baya shine ki daina abubuwan da zaki dinga dariya kakal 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 anyhow din. Dariya na bata hormones din mace, yana iya kawo miki wannan matsalan shi ma. Muna ganewa? Sannan kuma zaki iya samun kaman su lemon grass haka, su na'ana, ki tafasa shi, ki sa zuma, ya zame miki shayin ki, kina shawa, abin da zai sa dai mahaifanki yayi zafi. Sannan akwai kamar luban zakar, shine Arabian gum ko Arabic gum ko, sai ki tafasa shi ma, ki dinga sa zuma a ciki kina sha, yana ƙara wa mahaifa dumi. Sa'annan the same time ana iya tafasa habbatu sauda a dinga tsarki da shi. Da in yayi dumi haka ɗin nan ba, ki dinga, in yayi kika tafasa shi yayi miki daidai, sai ki dinga wanke al'auran ki da shi. Insha Allah rabbi zaki samu a sauƙi. Sannan malama, a bani shawara, mijina yana aikin uniform, baya zama gida sosai, kuma yanzu yana neman aure. To gaskiya al'amari, kin san su maza ba su san wannan ba. Wanda ta rubuta wannan takardar ta sani cewa yanzu lokaci, ban san yaranta nawa ba, lokaci ya kai da yanzu za a ɗauki amaryar ne a tafi da ita. Wannan shine problem din, wannan shine problem. Karshe za a, amma ƙarshe za a zo a ce eh, magana ne na gaskiya. Ƙarshe za a zo a ce eh, to yana zama shi kaɗai ne, ya zai yi? Zai manta da cewa shi ya zauna da ita all along, ya dumping ɗinta a nan. Yanzu lokaci ya shan ai ɗazu na faɗa, na ce muna da maza iri iri. Lokacin da ya kamata ki tackling problems ɗinki, ba za ki tackling ba. Idan har akwai matsala, kin ga mijinki yana da wannan matsalar, me ya kamata ki? Waliyai da wakilai, na faɗa, na sake na faɗa, me amfanin su? Akwai abin da na manta ban faɗa a cikin wannan ba. Duk lokacin da kika ga namiji yana neman yarki, ko kika zauna zaki auren mutum, kika ji ana cewa ai zafin ransa ma ba mai, ko gidansa ma ba mai iya masa mafaɗa magana, ba shi da mafaɗi, wallahi shi kan zafin rai, duk tsoronsa suke ji saboda, to ki sani ba mijin aure ba ne. Duk ɗa namijin da ba shi da mafaɗi akwai problem. So ana neman waliyi ne da wakilai wanda za a ɗora akan auratayya, wanda idan sun ce ayi za a yi, wanda suka ce a bari za a bari. Yarinya tana zaune tana karama, kana can aikin uniform, idan dai kana ɗaki, ɗauke ta ka tafi da ita, domin kai ɗin nan ba za a ce baka laifi ba a rayuwa. Ka je a ɗauke ta a je a kai, amma sai a ce a'a, a batta, a batta kawai. Kina uwa ko kina ya, ƙaninku ko ɗanku ya yi aure ya ajiye mata nan, ya je wata 3, wata 4, wata 5, wallahi ko ɗan uban wane ne ba zai iya zauna ya kama kansa ba. Sai da ya yi masturbation, tunda ya riga ya ɗanɗana mace. Is either ya yi masturbation ko kuma ya fara biye-biyen mata, ko a samu matsala. Wannan shine. In ko yana da mata da za a tsare mutuncinta, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita mana, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Wannan shine gaskiyan al'amari. Ran da ya yi aure, in ya sake aure, an san cewa an yi balance, sai su fara rabawa, sai su fara rabawa. Idan kuma ya je ya ga zai iya, ko ba komai ba, za ta iya haƙuri once in a while ya je ya same ta. Amma ka yi wata 7, shekara baka dawo ba, ka ce ka yi uniform man. Na yi wani case kwanan nan, abin da ya faɗa, ya ce mun ta kasa haƙuri ta. Na ce in ka tafi wata nawa kake yi? Shi ma mai uniform ne. Sai ya ce yana wata 9 zuwa shekara kafin ya dawo. Dan girman Allah, wani irin magana ne wannan?
Wata 8 zuwa shekara kafin ya dawo, kuma yana complain, ta yi complain, ta kasa haƙuri, za ta kashe kanta ne ko yar iska za ta zama? So tsarin ne babu. Kuma tsarin fa, bari in gaya muku, tun daga gida ne, wajen iyayensu, wajen iyayenmu mata. Ya sai ki tace, to ki yi haƙuri mana, ba dai yana turo da abinci ba, abinci ne kawai aure? Sai a ce maka yana turo da abinci, abinci zaka ci, abinci ai kana ci a gidan mahaifinka. Tsakanin da Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, wannan abu mu gyara. Gaskiyan al'amari mu gyara. Yanzu kin ga zai je ya ɗauko, ya je ya ɗauko ta, magana ne na gaskiya. Yanzu za a ɗauko, yana auro wata dole ya tafi da ita, dan ba zai ajiye ta ba. Za a fara ce maman shi za ta fito, dangi su fito su ce, ai to ke kin yi yara, ai ki yi haƙuri, yaya zaki an mai da ta tsufa, to ciwo ya cinye ta, ya ɗauki mata wannan an jibga take na tafi. Wannan adalci ne? Ba adalci ba ne, mu ji tsoron Allah. Shikenan tambayoyin ko? A'a, ai wannan an ce mu number 2D Malali, mene number 2? Okay, kun buɗe shago. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a wannan shago da aka buɗe a number 2D Malali Modern Market, wanda ake sai da turarurruka ko da product ne na shea butter product. Shea butter product ne yanzu mun gani, ki yi amfani da shi ki gyara skin ɗinki, ki yi waya matsayin ki na ya mace. Wannan yawa za a koya wa mata, kuma za a riƙa classes a koya mata insha Allah rabbi a wannan number 2D Malali Modern Market din insha Allah rabbi. To ina gani kamar tambayoyi sun kare, ko akwai wata tambaya? In babu, ni dai ina kan hanya. Na baku abin da ya kamata in baku da ikon Allah.
Sai wata da ta yi message yanzu.
To.
Wai ita shekara 3 da suka yi aure, wallahi sanda miji ya zo kusa da ita tana jin zafi, zafin ma da ta
Yawwa, ta yi magana. To yanzu akan wannan, akan signs da ake sani na wannan cututtuka. Na farko, akwai signs da mata da yawa ba su sani ba. Za ki samu akwai ƙaiƙayin gaba, akwai fitan farin ruwa, za ki gan shi akwai fitan farin ruwa kaman nono ko kindirmo ko kunu. Muna ganewa? Da fatan dai mata mun san abin da ake nufi da wadiyu ko? Mun san wadiyu ko? Idan kika gama fitsari, ba wani farin ruwa yana binki mai yana zuba haka fari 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 fari, shi ne wadiyu na bayan fitsari. To shi wannan din zaki ga haka kawai kina zaune zaki gan shi kaman kunu, kaman kunu ko kaman kindirmo nono, ko ki gan shi yana fita haka dai, ko ki gan shi wani yellowish, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, ko ya riƙa zuba akan pant ɗinki yana bushewa, ki ga pant ɗin yana staining da wani yellow haka, ko kuma once in a while ki ga yana fita kamar, ku ɗauke yarinyar nan mana, ko ki ga yana fita kamar, what do you call it, yana fita kamar dusan awara. Kusa da dusan awara yake ko irin kaman, what do you call it, tumbudin yara. Sai ki gan shi kawai once in a while kin je fitsari sai ya faɗi al'aurar ki haka, sai ya faɗo hakan nan. Muna ganewa? To idan wannan ya fito ya faɗi, kin ga wannan, ko kuma ki ga wani abu yana fita al'aurar ki kaman zare-zare, wani lokacin sai kin ja shi ma. Sai ki ga wani irin majina, ba irin majinan hanci, because majina iri yana fita al'aurar mace. Za ki ga wannan majinan, za ki gan shi yellow, wani thick haka, ba kyau gani majinan. Ko kuma za ki dinga jin nan ƙasan mararki wajen cibiyanki wani abu na yawo kamar mai sabon ciki, ko ki ji wani abu na sukan ki daidai nan haka gurin, ko kuma ki ji iska yana fita ta al'auranki. Wani lokacin iskan ba zai fito ba, za ki dinga ji yana fara fita a hankali. In ya fara ci gaba, sai idan kin zo ɗaukan kaya mai nauyi sai ki ji ya fita pass, ko kuma idan kin zo za ki sujada sai ki ji iska ya fita. Muna ganewa? Sa'an nan akwai ƙananan ƙuraje wanda suna da bala'in ƙaiƙayi, in kika susa sai su fara zafi kamar an watsa barkono. Wani kuma zaki gan shi al'aurarki ya tunkuɗo, ya zo yana tsatsagewa, yana yin ja wani iri ba kyan gani haka. Sa'an nan wani lokacin zaki zo ki samu jikinki yana kamar kiyashi yana miki yawo a jiki, ki taɓa baki ga komai ba. Wani lokacin sai kin fito wanka, kina fitowa daga wanka sai ki ji kawai jikinki ya kama ƙaiƙayi. Iska na taɓa ki jikinki zai fara ƙaiƙayi. Wani lokaci sai ki ji warin baki, ai ta neman maganin warin baki a rasa, daga hanji ne, daga mahaifa yake fitowa. Mun gane wannan? To shi ma sanyi ne. Sa'annan wani lokacin zaki zo ki ga idonki yana yawan ƙaiƙayi. Mata idan infections yana jikinta ma tana haifa yaro da wannan jan ciwon idon. Muna ganewa? Wani lokacin sai ki ga gashin kanki yana yawan zubewa. Wani lokacin hannunki ya riƙa sanyi, kafanki ya riƙa sanyi. Wani lokacin sai ki ga ciwon baya, ciwon kafa ya daddame ki haka. Wani lokacin sai ki ga fitsari akai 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 akai. Zaki ji fitsari ya matse ki, kina zuwa ya je kaɗan, kina dawowa ki sake fitsari akai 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 haka, zaki dinga yin yawon fitsari hakan nan. Wani lokaci sai ki ji cramp ɗin period, period ɗinki ya tsallake. Kina period, ana period monthly, naki sai ki 3 months. Wai na irin hormonal imbalance ɗin. Muna ganewa? To wani kuma sai ki zo ki ga kin aihu ma, kin aihu sai ki samu prolapse. Prolapse mun san akwai abubuwan da yake kawo prolapse. Akwai obesity na kawo prolapse, yawan aihuwa na kawo prolapse, naƙuda idan ya daɗe yana kawo prolapse, sannan infections yana kawo prolapse. In garin aihuwa yana iya kawo prolapse. Prolapse shine wanda ake kiran shi zazzagan mahaifa daga ya mace. Muna gane wannan? Duka waɗannan suna da cikin signs in infections daban-daban. Shi yasa ɗazu na mentioning ɗin infections ɗin daban-daban. Kuma mu sani cewa wallahi, I'm sorry to say, Maganin asibiti gaskiya antibiotics suke bayarwa, baya warkar da infections. That is just the plain truth. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma idan su medical za su mana adalci, sun san cewa saboda antibiotics suke bayarwa kuma yana draining fluid. Idan aka bayar, maimakon wannan dottin ya fita, zai draining din shi, ya zaunar da shi a cikin ne, ya zama damuwa. Mun gane wannan? Sai ya zama damuwa a jikin ya mace. Mun gane wannan? To wannan dai shine, insha Allah rabbi, da fatan dai an gane. So wannan ko, yawa, sorry, na manta akan wannan din. Sai kuma in ana saduwa da ke, akwai al'auran ki na buɗe, ki ga yayi kaman rubabban tumatur. Muna gane wannan? Kuma duk wannan abin da na faɗa din, majority a cikin su budurwa ma tana yi. Muna ganewa? Sannan idan al'auran ki ya sake ɗin nan, zaki gani ruwan jikin ki, lactic acid ɗinki ya lalace. Muna kiransu sojojin gaban mace, sun mutu. To idan suka mutu, suka riga suka mutu, duk lokacin da mijinki zai sadu, wannan ruwan da zai fito na ni'ima ya taimake ki a jiki, ki ji ki ne ma kina da sha'awa, to babu shi. Yana sai ki fara jin zafi kamar barkono, zafi kamar. Kuma I'm sorry to say, I want to use this media in ja hankalin maza da mata da maza masu kishi, masu auren mata biyu, uku zuwa huɗu. Lokacin da aka ce in akwai magani, ya kamata miji da mata ne su yi magani. Mazan mu wallahi abun mamaki, sai su yi kamar marasa ilimi, sai su yi kamar wallahi ba su yi karatu ba. Sai kiga suna cewa, "Ni dai lafiya ta kalau, ke ne dai mai ciwon ki, ni ne ban da ciwo." Idan za a yi aure tsakanin ma'aurata, medically likita a asibiti ko masu magani su ce maganin fa tare ake yi saboda mu'amala a yi, ka buɗe baki ka ce kai wallahi baka waye ba. Ko waye kai, wallahi baka waye ba. Domin da ka waye, ya kamata ka san cewa matsala ce tsakanin ma'aurata, kuma ka aure ta, tunda an ce matsala ne, ya za ka yi tana da matsala, kai baka da matsala, kuma kuna mu'amalan aure? Wannan ba wayewa ba ne, wannan ba wayewa ba ne. Idan ka san waɗanda za su baka maganin a asibiti ko a ina ne, ka tabbatar da maganin su, dole kuma an ba da shawara ne, kai kuma ba ilimin ka ba ne, dole ka sani cewa ku yi magani don ka taimake ta. Amma lokacin da mata suke da lafiya kuna tare da su, lokacin da mata suna ciwo kuma kun barranta da su, kun lab kun bar su sun kama hanya, wannan matsala ce. Gaskiyan al'amari wannan matsala ce. Kuma mu sani cewa shi sanyi idan ya shiga jikin mace sosai yana lalata mata jazibiya, yana lalata mata jazibiya. Wannan what do you call it, magnetic force da yake tsakanin da namiji yana lalata shi, yana mutuwa. Yadda kika san magnet, mun san wani ranar ƙarfin shi yana mutuwa ko, to haka ke ma jazibiyan ki zai lalace. So it's important, kana so ka ba kawai matanka ta lalace baka taimake ta ba, ka je ka auro wata, ka auro ta. To su sani cewa shi abin da yake yi wa mace ma kaɗan ne, tunda mace ita al'auranta a buɗe yake, za a iya gane ciwo nan da nan. Amma ɗa namiji wallahi wallahi idan ya kama shi har ya bayyana, to ya kashe shi, ya karkatar da al'aura, ya busar da al'aura, ba sha'awa. Kana ji kana ganin matan, wallahi baka isa kai komai a kansu ba, baka isa ba wallahi, ka riga ka zama damuwa. Wannan shine magana na gaskiya. Allah dai ya samu dace. Saboda haka matsala ce, maybe in dai yayi you need to talk to, matsala ce dai anyway, infection sai yake causing wannan matsalar majority.
Sai ne ta ce a zo mata da magani.
Eh, akwai magani insha Allah.
Wanda ke da damuwa na infection.
Mu gani.
Insha Allah da na wanda ne ta ƙara mana haske cewa sai an san nauyin ka sannan maganin nono ke maka. Ba za ka yi ta shan maganin nono ba in ba ka ba san weight ɗinka ba, ba za ka yi wannan ba.
Ina.
Insha Allah za ta faɗi.
Sani addu'a ya kawo.
Za ta faɗa yana yi saboda
To, mun sani da farko da na zo na zauna a nan, da ikon Allah, na yi maganganu akan mata mu tashi mu nema na kanmu. To alhamdulillah, kuma kamar yadda muka sani, wannan gida gida ne na kasuwanci, kuma gida ne wanda ake son mata su samu su ci gaba saboda kasuwancin su. Wallahi Allah subhanahu wataala ya sanya albarka Jidda Collection da duk wata mai sana'a na gida kankani da na manya, wanda suke waje da suke cikin gida. Jidda ko Jidda, Umma, okay, Ummu Jidda Collection. Eh, Allah so nane yu, Allah Ubangiji ya sanya albarka da duk wasu masu yi ma. Eh, Allah Ubangiji muna roƙon sa ya sa hanyar arziki ne. Allah ya taimake ku wajen sayar da halal kuma ku ci riban halal. Allah Ubangiji ya sa arzikin ku ya kai da inda za ku cire zakka, ya kuma sa al'umma su amfana da shi da ikon Allah. Allah Ubangiji ya kada fitina. Taimakon da kuke wa al'umma, Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa mu fita ne daga duniya har kiyama. Ina godiya ƙwarai da gaske. Shikenan, shikenan ko?
Wanda ke da magana infection din sai kuma ta bayani.
Eh, to a bari sai mun tashi daga nan kuwa. To mu yi addu'a. Sallu ala nabiyul karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangiji wanda isa bisa dukkan komai da kowa, ya ahadi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne ubangijin bautar mu, ba mu da ubangijin bauta sai kai. Ya Allah, kai ne wanda kai mana ni'imar musulunci. Ya Allah, ka haɗa mu da mazajen aure na gari. Ya Allah, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura.
Na halal. Ya Allah, kai ne ubangijin da ka ba mu zuri'a lokacin da ake tunani ba za mu haihu ba. Ya Allah, kai ne ubangijin da kake tsare mu daga hanya idan mun tashi tafiya. Kai ne ubangijin da baka gajiya, ubangiji mai kirki, ubangiji mai tausayi. Ya Allah, kai ne ka kai kololuwan tausayi fiye da uwa, ya rabbal izzati. Kai ne ubangijin mu da ka isa. Ya Allah, ka ba mu numfashi kyauta. Ya Allah, ka ba mu idon gani kyauta. Ya Allah, ka ba mu kafan tafiya kyauta. Ka sanya mu masu tunani, ka fitar da mu daga sharrin masu sharri, ya rabbal izzati. Allah, muna roƙonka, kai ne ubangiji abun bauta mu. Idan ba mu da abun bauta ko ba mu da abun bauta koma bayan ka, Allah ka sani. Ya Allah, ka jibinci al'amarin mu, aurarrakin mu. Allah, ka tsare mu, ka zaunar da mu lafiya, ka yi wa zuri'an mu albarka. Ƴaƴan da suka lalace, masu shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace zinace, masu sara suka, ƴaƴan da ba sa ji, ƴaƴan da suke ba iyayen su matsala, Allah ka shirya mana da su, ka ganar mana da su. Ya Allah, muna roƙon aurarrakin da yake mutuwa, aurarrakin da ake samun matsala. Ya Allah, kai ne ubangijin, ba fadan da za mu je mu roƙa sai fadan ka. Allah, ka jibanci al'amarin mu. Ya Allah, mu roƙe ka, wanda suke kwance asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon cire shi, Allah ka hore musu. Masu ya Allah ka raya musu, wanda ba su da Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwar karɓar dukkan musulmai da shi. Allah, ka yi mana abin da ba wani mahalukin da ya isa yi mana. Ka sa mu cika da kyau da imani, ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. Ya rabbal izzati, ya malikul mulki, ya zulal ikram. Ya Allah, mun yi zaman zumunci a nan, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, don isan ka, don kudura da irada. Wannan zama da muka yi, ya rabbal izzati, ka sa zama ne na yafe mana kurakurai. Allah, ka yafe mana kurakuran mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani da shaidan ya rinjaye muka yi. Muna da matsalolin mu wanda yake ɓoye da ba za mu iya fitarwa ba, amma Allah, kai ne ubangijin gaibi, ka sani. Allah, ka biya mana, ka iya mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Mun kai awa ko?